Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 82 na marubuciya Aisha Abdullahi. Kallonsa kawai ne nake yi, hawaye na zuba daga idanunta. Cikin fesar da numfashi ya ci gaba da cewa, a kullum zuciyata da soyayyarki take kwana take tashi. Burina ya za a yi ki fahimci irin ƙaunar da nake miki. A lokacin da na samu labarin mutuwarki ba ƙaramin girgiza na yi ba, na yi jinya fiye da wata 3 ba tare da na dawo hayyacina ba. A lokacin da na fahimci kuna raye, zuciyata ta cika da farin ciki. Hawayen da ke kwaranya a saman fuskar ta ya share tare da cewa, ki daina kuka, na faɗa miki irin ƙaunar da nake miki ne saboda ki san cewa tun kina Nina ɗinki ne nake son ki, ba sai da kika zama Black Diamond ba. Kai ta jinjina cikin sanyi da tarin tausayinsa ta ce, ka yi haƙuri ya Imran, ka yafe min. Lallausan murmushi ya sakar mata tare da faɗin, Ok, ki koma gida, mai ƙunshi za ta zo ta yi miki. Kai ta gyaɗa tare da juyawa ta shiga gida tana share hawaye. Sai da ya ga shigarta kafin ya shiga motarsa ya tafi. Sai bayan sallar magariba Zombi ta koma gida bayan an tsara mata lalle ta fito sak amarya. Lokacin da ta shiga cikin gidan tsaye-tsaye ta samu abbanta, Anti Maimunatu, sai kuma wasu maza biyu da bata san su ba. A take zuciyarta ta buga da matsanancin ƙarfi. Cikin rashin ƙwarin jiki da azababben bugun zuciya, ta kalli Anti Maimunatu da ke hawaye, kana ta ce, lafiya, me ke faruwa? Wani sabon kuka ne ya kubcewa Anti Maimunatu cikin rauni ta ci gaba da yi ba tare da ta ba ta amsa ba. Cikin tashin hankali Zambi ta jijjiga hannunta kana ta ce, don Allah ki yi min magana, me ke faruwa? Cikin sauri ta mai da kallonta kan abbanta tare da cewa, Abba, me ke faruwa? Jikina na bani wani abu ya faru, don Allah ka faɗa min. Wani irin kallon mutanen ke binta da shi cike da tausayi, baki ɗaya sun gagara faɗa mata, zuciyarsu a raunane yake. Cikin sanyin murya da ƙarfin hali abban Zombi ya ce, Zombi, ki yi haƙuri, mutum baya taɓa wuce ƙaddararsa, sannan kowa ranarsa yake jira. Ki yi wa Safras addu'a. Cikin matsanancin bugun zuciya da juyewar tunani ta ce, Abba, ban fahimce ka ba, me kake son faɗa min? Don Allah ka yi min yadda zan fahimta. Kallon Anti Maimunatu ta yi, kana cikin matsanancin kuka ta ce, Zombi, Safras, Safras ya tafi. A razana ta dafe saitin ƙahon zuciyarta tare da faɗin, ina ya tafi? Cikin sanyin murya da alhini abbanta ya ce, ki yi haƙuri, Safras ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya karɓi rayuwarsa a hanyar zuwansa ɗaurin aurenku. Hannunta ta sanya tare da dafe kanta tana ƙwalla ta ƙara ta ƙwalla ƙara, a take ta faɗa wajen sumammiya. A can ɓangaren Nina kuwa misalin ƙarfe 10 zaune take a bakin famfon da ke tsakar gida, yayin da hannayenta ke cikin baho. Maryam na buɗe mata ruwa tana wanke lallen da ke hannunta. Wayarta da ke gefe ya ɗauki ƙara, kallonta Maryam ta yi kana ta ce, Sista Nina, wayar ki fa ake kira. A hankali ta maida idanunta kan sikirin ɗin wayar, ganin sunan Indo na yawo a sikirin ɗin ya sa ta ce, yi picking ki samun a speaker. Kai ta gyaɗa tare da yin kamar yadda ta faɗa, ihun Indo ne ya fara ratsa dodon kunnenta. Ɗan murmushi ta yi jin tana cewa, "Hi Blue Eyes, sabuwar antina, amma kin san cewa ba zan kira ki da anti ba ko?" Ɗan murmushi Nina ta yi tare da cewa, ke kam da yi Allah ya shirye ki Indo, ba za ki taɓa canjawa ba, ana shirin ɗaurin aurenki amma kin ki girma. Dariya Indo ta sanya tare da cewa, Kai abin mamaki, wai Blue Eyes za ta auri Yaya Imran. Limshe idanu Nina ta yi kana ta ce, "Ikon Allah kenan, Indo, ni kaina abin na bani mamaki." Kai Indo ta gyaɗa tana cewa, "Tun ɗazu na so zuwa Ummu ta hana, wai ba zan fita ba, amma akwai saƙo da za ta aiko miki." Hira suka ci gaba da yi kafin suka yi sallama. Wanke lalle suka ci gaba da yi yayin da lokacin wayar ya sake ƙara. A hankali Maryam ta ce, "Sista Nina, ana kira." Ɗan taɓe baki ta yi ta ce, "Waye?" tare da faɗin waye. Kai ta girgiza tare da nuna mata sikirin ɗin wayar. Nina kuwa ganin ba suna ya sa ta share tare da kawar da kanta gefe, cikin sanyin murya ta furta, "Lambar ba suna. Ban san wa ke kira ba." Tana rufe bakinta wani kiran ya sake shiga, kasancewar kiran farko ya katse. Kafin ta ce wani abu Maryam ta ɗaga tare da sa wa amsa kowa, cikin sanyin murya da alamar bacci a muryarta ta yi sallama. Shiru ba amsa, jin ba amsa ba yasa take sallamar tana miƙewa tare da amsar wayar a hannun Maryam. Kana ta sanya a kunnenta. "Ki same ni a waje," iya abin da aka faɗa kenan ana katse kiran. Da kallo ta wayar lokaci ɗaya ta gane mamallakin muryar, kallon jikinta ta yi sanye cikin wani wando tirikwata. Da kaɗan ya wuce gwiwarta sai top mara hannu, yayin da jikinta ke fitar da sassanyen ƙamshin humra. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon Maryam da ta ɗauki bahon ruwan ta tafi zubarwa. Bata damu da yanayin shigar da ke jikinta ba, ta sanya hijabi, kana ta nufi waje. Kallon wajen ta yi, unguwar ta yi shiru, ba ka jin ƙaran komai sai kukan tsuntsaye da na karnuka da ke haushi. Yayin da iska ke kaɗawa daga can nesa da gida ta hangi motarsa, duk da cewa unguwar babu wata wadatacciyar haske, amma kallo ɗaya ta yi masa ta gane shi. Kanta a ƙasa ta nufi inda yake, yayin da ƙamshinsa ya ratsa hancinta. Cikin sauri ta ɗaga manyan idanunta ta kalle shi, sanye cikin wando fari ƙal da riga fari mai guntun hannu. Navy blue ce rigar, yawataccen sumar kan shi ya zubo, yayin da kyakkyawar fuskar shi ke fitar da annuri, duk da cewa ba murmushi yake ba, amma fuskarsa ta cika da annuri. Jin yadda idanu ke yawo a kan shi da kuma yadda ƙamshinta ya ratsa wajen, ya sa ya ɗaga idanun shi tare da sake tamke fuskar shi tamkar wanda ya ga abin ƙi. A hankali ta furta, "Yaya, ina yini?" Shiru ya kamar ba zai amsa ba har ta fidda rai da zai amsa, ta jiyo sautin a saman leɓɓa ya ce, "Lafiya." Shiru ya biyo baya kafin ta ga hasken waya a fuskarta ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta ɗaga kanta tare da karɓar wayar. Idanunta a kan shi cike da izza yake motsa leɓɓansa tare da cewa, "Ki zaɓi ɗaya." Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke tare da tsirawa fuskar wayar idanu. Wani tsararren furnitures ne, gado da kujeru da kuma sif farare ƙal mai babban kai. Wucewa ta yi tare da kallon wani golden round bed mai masifar kyau irin wanda ake turawa da remote, ga sif ɗin da ya cinye bango ɗaya. Lokaci ɗaya ta saki murmushi tare da matsawa dab da shi, kana ta manna kanta a kafaɗar shi tare da kai wayar saitin fuskar shi ta ce, "Yaya, wannan ya yi min kyau." Kallon hoton ya yi tare da karɓar wayarsa ba tare da ya ce uffam ba, ya juya tare da kama murfin mota zai buɗe. Nina kuwa cikin sauri ta sanya tafin hannunta tare da zagaye ƙugunsa ta baya, kana ta manna kanta da faffaɗan ƙirjinsa, kana ta fashe da sassanyen kuka mai tsuma zuciya. Yayin da hawayenta ke ɗiga a bayan shi, yana jin ɗuminsu har cikin ainihin ƙoƙon zuciyar shi. Sun ɗauki minti 5 a haka ba tare da wani a cikinsu ya yi magana ba.
Sai sautin bugun zuciyarsu da suke saurara. Jin yadda take yawo da hannunta a sassan jikinsa ya sa ya yi saurin riƙewa saboda yadda take yi. Tare da lumshe idanunsa kana ya janyo ta gaban shi tare da tsira mata idanu cikin fesar da numfashi ya ce, "Menene?" Cikin wata kasalalliyar murya mai cike da shagwaɓa ta langabar da kanta a ƙasa kana ta riƙe tafin hannun shi. Cikin sauri ya lumshe idanunsa tare da cije lips na ƙasa jin wani irin yanayi da ya tsarga mashi. Nina kuwa ba tare da ta janye hannunta daga cikin nashi hannun ba ta ce, "Ya Abdallah." Cikin lumshe idanu ya ce, "Na'am." Shiru ta yi na wasu sakanni kafin ta ce, "Ni fa ba na so." "Menene ba kya so?" ya tambaya tana shashshekar kuka ta sake rungume shi kana ta ce, "Wannan auren da za a yi zuciyata zafi take min. Don Allah ka taimake ni kada a yi wannan auren, ni dai Allah ba na so." A hankali ya ɗago fuskarta tare da cewa, "Kin yi lokaci ya ƙure, ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara a yanda ta zo miki. Sannan ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, insha Allah za ki yi farin ciki da wannan auren." Kuka ta fashe da shi tare da faɗa jikinsa cikin wata raunananniyar murya ta ce, "Ni ba na so, ba na son wannan auren, zuciyata tana da wanda take so. Ta kuma aminta da shi, idan har ban same shi ba, ba zan taɓa samun natsuwa da farin ciki a rayuwata ba. Shi kaɗai na saba ya shayar da ni soyayya." Ya lumshe idanu kana ya ce, "To shi wanda yake so ɗin yana son ki ne? Da ce yana son ki da tuni ya neme ki sannan ya yi magana da magabatanki a kan aurenki." Cikin tura baki ta ce, "To ai ba a ba shi dama ba ne, kuma fa kar ka ga yadda yake so na, kawai dai so ake yi a raba mu." Cikin sauri Sir Abdallah ya bincike ta daga jikin shi kana cikin bugawar zuciya da tsananin ɓacin rai ya wanke fuskarta da mari ya ce, "Ko kina so ko ba kya so, wannan auren babu fashi, shashasha mara hankali." Idanunta ta lumshe tare da dafe kuncinta suka tsira wa juna ido cikin shashshekar kuka ta ce, "Yaya Abdallah, har yanzu baka san menene zafin so ba. Shi yasa kake min kallon shashasha. Ba zan ɓoye muku ba, kun zalunce ni, kun raba ni da abin da zuciyata ke so, mutumin da na fi sabawa da shi a cikin rayuwata." Ba ta jira jin abin da zai ce ba ta juya da gudu. Sir Abdallah kuwa ya daɗe a tsaye a wajen kafin ya ja ƙafafuwansa cikin sanyin jiki ya bar wajen. Washegari ya kasance Juma'atu babbar rana. Ɓangaren Zombi kuwa da ta yanke jiki ta faɗi bata farfaɗo ba sai washegari misalin ƙarfe 8. Tunda ta farfaɗo ba mm ba mm sai hawaye. An yi an yi ta yi magana ta ƙi, ko da ruwa ne ta sha ko kuma ta ci wani abu, amma fir ta ƙi. Gida ya cika fal da ‘yan uwa da abokan arziki domin shagalin biki, amma waje ya koma na jimami, kowa tausayinta yake ji tsakaninta da Anti Maimunatu babu mai iya rarrashin ɗan uwansa. Gwara ma Anti Maimunatu tana iya amsa wa mutane ta'aziyyar da suke mata. Cikin sauke numfashi Abban Zombi ya kalli Anti Maimunatu tare da faɗin, "Maimuna." A hankali ta ɗago idanunta da ke jiƙe da ruwan hawaye ta kalle shi kana cikin raunin murya da alhinin rashi ta ce, "Na'am." Ajiyar zuciya ya sauke tare da sanya hannu ya share hawayen da ke kwaranya daga idanunta kana ya furta, "Addu'ar mu Safras yake buƙata ba kuka ba." Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "Allah ya gafarta masa, Ubangiji ya amshi baƙuncinsa." Amin ya amsa tare da saki daidai da nutsuwarsa kana ya ce, "A ɗazu mun yanke shawara cewa da yayana cewa anjima za a ɗaura auren Zombi da Imran." Saurin kallonsa ta yi still hawaye na kwaranya daga idanunta ta ce, "Aure kuma Abban Zombi?"
Sai ka ce yaƙi, wani irin maganar aure kuma yanzu? Numfashi ya fesar tare da faɗin, idan kika lura baki ɗaya tun jiya Zombi ba ta cikin natsuwarta, ko ma in ce ba ta cikin hayyacinta. Sannan idan aka ce a haka za a bar ta, to za a daɗe kafin ta dawo hayyacinta. Amma idan aka yi auren, insha Allah ba za ta ɗauki lokaci ba, za ta dawo. Cikin zub da hawaye Anti Maimunatu ta gyaɗa kai tare da faɗin, to shi Imran ɗin ya amince? An jima fa za a ɗaura auren shi. Kai ya jinjina kana ya ce, eh, ya amince, Zombi ce za a fara ɗaurawa da ita. Sai dai ba na so ki sanar mata har a gama komai a kai ta. Tana share hawayen fuskarta ta ce, to Allah ya sanya alkhairi, amin, ya amsa tare da ficewa. Ta 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake ce muku bisalam.